To, abun ban sha'awa shine yadda mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi ƙoƙari ya ga na farko tukuna an yi jigilan alhazan na jihar Bauchi sama da 3,000, kuma da ya zamanto ainihin aka ɗauki malamai wanda suka shiga barjak a cikin ainihin mahajjatanmu na jihar Bauchi. Wato abin da ya bani daɗi, ya fi ƙara bani daɗi, shine yadda ainihin su alhazanmu na jihar Bauchi suka samu karantarwa sosai sosai a wajen malamai, kuma su ma malaman da aka ɗebo su don su ba da guidance, wato su karantar da wato ainihin alhazanmu yadda za a yi aikin hajji bana, ya sha bamban da na shekarun da suka wuce, saboda inda malaman suka tashi haikan aikin da aka ba su, amanan da aka ba su, tsakani da Allah sun tsaya suna karantar da mutane yadda za a yi wannan aiki na bana. Kuma muna fata insha Allahu daga dukkan alamu an samu nasara ƙwarai, ko yadda aka zo aka yi umra, a mahajjatan jihar Bauchi sun karantu, sun sami ilimi, sun yi wato umra ba cikin jahilci ba. Kusan kowa ba a samu matsaloli irin abubuwan da ake samu a baya ko shekarun da suka gabata ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka gani cewar wato jagorancin wato Amirul Hajji da kuma ainihin su ma'aikatan alhazai ta jihar Bauchi ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen zakulo da malamai da suka zo suka ba da ilmantarwa. Kuma su alhazan jihar Bauchi sun karɓi karantarwa, sun gamsu da yadda suka karantar, don ya nuna cewar gaskiya sun ilmanta yadda ya kamata. Don in kaga yadda kowa yake gudanar da wato ainihin aikinsa tun daga kan umra da muka gani, ya zamanto kowa lallai ya ilmanta, ya san me yake yi, kuma sun ba da ainihin karantarwa yadda ya kamata, don suna aikin yadda ya kamata, suna tafiyarwa da aikin ita umra yadda ya kamata. Kuma insha Allahu, a jin daɗin walwalan alhazai, shi mai girma gwamnan jihar Bauchi insha Allahu yana nan tafe, zai yi ƙoƙari ya zo shi ya gana da su kansu alhazai don ya ji da ainihin halin da suke ciki,